Ana ta magana kan yaron da ya hau saman billboard. Sadiya Haruna ta ƙaryata G-Fresh kan auren Cizo Germany. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mutane daban-daban sun fito suna ta magana akan yaron nan da ya hau saman billboard a Kano. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suka yi trending, inda muka zaƙulo wani faifan bidiyo guda ɗaya inda muka samu muka kawo muku shi a yau, na sarkin waƙan Sarkin Zazzau, inda ya fito yake magana akan cewar fa Abdul BK abin da yake yi ne ya sa wannan yaro ya zo ya hau saman billboard yake nema ya faɗo. Sannan ya ƙara da cewa fa alhamdulillah ma da aka samu yaron bai faɗo ba, to alhamdulillah. Sannan ya ƙara da cewa fa Abdul BK abin da yake yi kawai ya daina shi a TikTok, domin kuwa fa da ya dinga nuna mutane kifi gwara ya dinga nuna mutane yadda za a dinga kama kifin. Misali dai da ya dinga ba mutane kuɗin gwara ya dinga koya musu yadda za su samu kuɗin, cewar sarkin waƙan Sarkin Zazzau. Kuma mutane dai in dai aka zauna aka duba wannan magana ta sarkin waƙan Sarkin Zazzau, gaskiya ne. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Gare ka Abdul Biki, wannan bidiyo naka ne. So na daɗe ina son yi magana a kanka, amma Allah bai bani iko ba sai yanzu. Mun ga wani abu da ya faru da wani matashin yaro wadda bayan ka yi ƙoƙari da Allah ya sa wani abu ya faru ko kuma ya rasa ranshi. Tunda zuciya ce ba ta da ƙashi, ba inda ba ta rayawa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kira ga Abdul BK still. Abdul BK, kiran da nake da kai, wa'annan abubuwa da kake abu ne na alkhairi, abu ne kuma abin ayaba, amma kuma yana kashe ma matasan mu zuciya. Me yasa sace-sace yawa, kashe-kashe yawa, kwace-kwace yawa a garin Kano? Ba wani abu ba ne fa. In dai kana garin Kano, wallahi billahi azum, na rantse da Allah, duk ɗan Kano ya sani, sai dai ka raina sana'an da zaka yi, amma kuma zaka ci abinci, zaka samu. To me yasa ba mu tuna ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa? Sai dai kullum matasan mu su sun fi so kawai su ci a dafe ne, irin an dafa kawai ci ya rage. Me yasa na ce haka? Yanzu wa'innan abubuwan da kake kwadaita musu, Abdul Biki, ba ka nuna musu wahalar da kake sha ka samu kuɗin, sai dai ka nuna musu daɗin kuɗin. A ce ka ba wani miliyan kaza, wani ka ba wani miliyan kaza, wani kaza, wani miliyan kaza, wani ka ba wani 100,000 kaza. Ko ni zan so a ce ka bani irin wannan kuɗin da ake bara, in dai zan ringa samu kullum ko duk sati. Me dalili? Saboda ita wahala ba ta da daɗi, amma kuma ita duk abin da aka ce na halas ne a rayuwar duniyar nan, to akwai wahala. To mu ringa nuna ma yaran nan wahalan abin da muke yi kafin mu samu jin daɗi. To gaskiya Abdul BK, wa'annan abubuwa ni ina ga shawara zan baka guda ɗaya wadda kila zai maka amfani a rayuwa. Ina ga ko maraya guda ɗaya ka riƙe kana taimaka mishi da ka zo kana ba wane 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 irin wannan abun, ba na ce ka daina ba ne, amma wallahi tallahi sai ya saurin shiga da kai aljanna akan wa'annan abubuwan da kai ka manta. Allah bai alƙawari kowa sai arziki ba. Da Allah ya alƙawarin kowa sai arziki, da duk kowa mai arziki ne. Akwai wata kisa a baya wadda wani matashi ya taɓa taimakawa wata makociyar shi dattijiya wadda bara take fita ta ne ta nemi abinci. Yaron kwadugo yake ɗauke mata ci da sha da komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai bishara aljanna tun a duniya. Dalili, mafarki wani bawan Allah yayi na wannan yaron, kuma ya je ga yaron ba yawan sallah ba, yawan ibada ba, yawan kaza ba, ashe wannan ƙoƙarin abin da yake yi. Ina kuke? Kada ku manta, karuwa fa kare ta ba ruwa a takalmi, Allah ya mata bishara da gidan aljanna. To ina ga Abdul BK da irin wannan abubuwan da kake, in ba haka ba wannan yaron kamar yadda ya haka, wallahi billahi azum, nan gaba in dai kuna fitowa media wai ka ce kaza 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 kaza, wadda kai ma kana son a taimake ka ne wata ran, ko kuma neman ka bai kai limit ɗin da za ka fito kana wayannan abubuwan ba. Ba ina hasada da kai ba ne, ni gaskiya nake faɗa maka, ita gaskiya ɗaya ce. So gunda yaran nan su fito su ringa sana'a, su san wahalar sana'a, su san wahalar ya kuɗin ma ake neman shi, ya kuma za a kashe shi. Amma yanzu wannan yaron ka fito kai mai abu kaza, gobe wani zai fito saboda kai ya ce yayi abu kaza, wani yayi abu kaza. To garin haka ne har a zo ba fata ake ba wani ya rasa kanshi. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Ina maka fata alkhairi tare da al'ummar musulmai baki da. Mai magana Ambasada Zahraddin Idris Bamalli, sarkin waƙar Sarkin Zazzau. Bisalam.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sadiya Haruna ta ƙaryata G-Fresh kan auren Cizo Germany.
Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh. Inda da fari dai G-Fresh ya saki wani faifan bidiyo ɗazu-ɗazun nan da safe, inda yake magana akan cewar fa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya lamunce an ɗaura auren Cizo Germany. Sannan ya ƙara da cewa fa ya aiki Sayyada Sadiya Haruna da wani saƙo domin ta kai wa Cizo Germany. Sannan kuma ya ƙara da cewa Cizo Germany ya riga da ya gama cutar tsohuwar da ya samu a Germany. To fa gaskiya abin da ya bai kyauta ba, ya dawo gida Najeriya kuma ya je ya auri wata, cewar G-Fresh Kano State Material. To akan hakan ne dai Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta ƙaryata shi, inda ta ce fa ita fa bai bata wani saƙo ba domin ta bawa Cizo Germany. Sannan ta ƙara da cewa fa ba wani yaudarar tsohuwa da yi, don haka ma in zai daina ya daina. Sannan Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara da cewa fa ba ta son wulaƙanci. Sannan ta ƙara da cewa fa ya je ya kirawo ta a waya yana mata magana akan cewar shin aurenta yana nan da Best Choice ko baya nan. To fa ita kada ya ƙara shiga harkarta da ita da personal life ɗinta ko kuma dai mijinta. Da wannan magana da ta yi kenan, Sayyada Sadiya Haruna tana nufin har yanzu tana da aure da ita da Best Choice. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ina taya abokina Cizo Wan Germany da daina yawa tsohuwa marke. Ina taya ka murna da ka daina yawa tsohuwa marke. Ka daina yawa tsohuwa itatuwa rakakakakakakakak, sai ka yi marke dole. Tsohuwa ka ci kuɗin tsohuwa ka gudu. Shege ya ci kuɗin tsohuwa ya zo ya auri yarinya. Cizo Wan Germany. Anyway, congratulations Cizo One Germany abokina. Eh, ban samu daman zuwa bikinka ba, amma kuma tsohuwar abokiyata ta zo, kuma na ba ta saƙo ta kawo maka. Tsohuwar abokiyata Sayyada Sadiya Haruna ta zo wajen bikinka. Na ba ta saƙo ta kawo maka. Yauwa, saboda haka ka tambayi Hajiya Sayyada Sadiya Haruna ta baka saƙon da na turo ta baka. Congratulations, na daina wa tsohuwa marke.
G-Fresh Al-Amin, na gan bidiyon ka, amma a lokacin I was so busy, ina Zaria, ban samu na baka ansa ba, sai yanzu zan baka ansa. Na gan bidiyon ka da kake congratulating ɗin daddy na. Amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon, which ba za mu lamunta ba, shi yasa na fito in mayar maka da martani. Menene wulakanci na farko da na ce ka sa a cikin maganan shine? Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura yar shela? Wannan wulakanci ne, duk da cewa ni ba Bahaushiya ba. Ka gyara kalamanka. Baka san wane ne Cizo One Germany ba. Ka gane? Ka bari waɗanda suka san shi su zo su baka labarinsa, wato kamar irin su mu. Har jibi har gata yana tare da baturiyansa, wato matarsa Astrid. Mutuwa ce za ta raba bijahin Rasulallah. Kai kana tunanin yana ɗaya daga cikin irin wa'annan mutanen da za su je Turai su ci amana su gudo su zo Najeriya su zauna? A'a, yanzu ya fara komawa Turai. Kuma idan muna cikin masu rai da lafiya a wannan platform ɗin nan, da mu da ku duk za mu dinga kallon santarin da zai tafi gidan uwar gida kuma ya zo gidan amarya. Sannan magana na biyu da na ce ka sa ƙarya a ciki, me na cewa ka ba wa Hajiya Sayyada Sadiya Haruna sako ta ba wa Cizo One Germany? Me ka bani? Hasali ma ko sa Allah ya sanya alkhairi baka kira kayi ba. Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba. Na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na. So har yanzu yana Najeriya, bai tafi ba. Kana iya ka je ta DM ɗin shi ka yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Idan da akwai abin da zaka bashi, akwai account ɗinsa, kana iya ka tambaye shi ka bashi gudunmawa. Amma ba na son harkan cin mutunci da harkan ƙarya. A kiyaye saboda nan gaba.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanin su.
Kun ji cewa sarkin waƙan Sarkin Zazzau ya yi magana akan Abdul BK da kuma yaron da ya hau saman billboard a Kano. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne yake ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato sarkin waƙan Sarkin Zazzau, ya fito fa ya yi magana akan Abdul BK, inda kowa dai ya sani Abdul BK wani shahararren celebrity ne a TikTok. To fa ya yi magana a kansa, sannan ya ƙara yin magana akan wannan yaro da ya hau saman billboard a Kano a jiya, inda ya fara da cewa fa Abdul BK fa abin da yake baya kyautawa, domin kuwa duk kuɗin da yake raba mutane fa a TikTok fa ya fara yin yawa, domin kuwa dalilin wannan kuɗi ne da yake rabawa ma har ta kai ta kawo wannan yaro ya je ya hau saman billboard. To fa dan Allah fa ya daina. Sannan ya ƙara bashi wata babbar shawara, inda ya ce samo marayu ko kuma dai maraya ko guda ɗaya ne ya dinga ciyar da shi, a hakan ma zai shiga aljanna insha Allahu, cewar sarkin waƙan Sarkin Zazzau. Sannan ya ƙara jawa matasan Najeriya hankali da kuma matasan faɗin duniya gaba ɗaya, inda ya ce fa yanzu fa sai an tashi an nema, musamman ma Najeriya, domin kuwa fa kar matashi ya ga yanzu ana ta raba kuɗi ya zata kuɗin tsinto su ake yi fa. To ba tsinto kuɗin ake yi ba, sai an sha wahala ake samun wa'annan maƙudan kuɗaɗe, cewar sarkin waƙan Sarkin Zazzau. Sannan kun ji cewa Sadiya Haruna ta ƙaryata G-Fresh akan auren Cizo Germany. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, ta fito ta ƙaryata tsohon mijinta, wato G-Fresh Kano State Material, akan auren Cizo Germany, inda a ɗazu da safe G-Fresh Kano State Material ya saki wani sabon bidiyo inda yake magana akan cewar fa Allah ya riga da ya lamunce an yi auren Cizo Germany da wata sabuwar budurwarsa. Sannan G-Fresh Kano State Material ya ƙara da cewa fa ya aiko tsohuwar matarsa, wato Sayyada Sadiya Haruna, da saƙo domin ta bawa Cizo Germany. Sannan G-Fresh ya ƙara da cewa Cizo Germany ya riga da ya yi wa tsohuwar matarsa wayo, ya gudo Najeriya, sannan kuma ya yi sabon aure. To akan hakan ne Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta ƙaryata shi, inda ta ce fa duk abin da yake faɗa ƙarya ne, domin kuwa fa ba wani kuɗi da ya ci wa tsohuwar matarsa, sannan kuma babu wani saƙo da ya bata domin ta kai wa Cizo Germany. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.